Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 31. Wani guri ya samu can kusa da ɗan ƙanin hotel ya faka motarsa ya fito yana shakar iska gurin. Har yanzu ya kasa daina jin kalaman Ata a kunnensa. Sai dai wannan karan maimakon ransa ya ɓaci kamar ɗazu, sai tausayinta ya shiga zuciyarsa fiye da da. Yarinyar da ke tsoronsa amma ta iya buɗe baki ta faɗa masa magana irin wannan. To kuwa tabbas tana cikin damuwa da baƙin ciki. Ya sani ko Ata za ta fahimce shi ba nan kusa ba, ba kuma yanzu ba. Yanzu ma laifin ba nata ba ne, na Muhsin ne. Me yasa zai faɗa mata cewar mahaifiyarta za ta manta da ita? Me yasa zai mata ƙarya cewa da haɗin bakin Aliyu aka cire mata ƙoda? Komawa ya cikin motar a fusace ya ɗauki hanyar gidan Momi. Abinci kala-kala Mama Fulani ta shirya ma baƙon da zai zo. Ko da 9 ta gaba ɗayansu sun shirya, Maryam da Rukayya sun yi wanka, bebi ce kawai ta wuce makaranta. Amma shiru baƙo bai iso ba har 10:30. Sai misalin 11 sannan Abba ya kira ya ce mata baƙon ya sauka Najeriya, gashi nan zai taro shi a airport. Sannan ne Mama Fulani ta saka su Maryam suka kwashi kulolin abincin suka jera a ɓangaren Abba. Ita kuma ta kunna turaren wuta mai ƙamshi irin na Larabawan nan, sannan ta ƙara kunna esin ɓangaren, ta dawo ɓangarenta. A ɗaki ta samu su Maryam da Rukayya sai ƙara gyara fuskarsa suke suna fesa turare. Wani daɗi ya lulluɓe ta ganin duka 'ya'yan nata sun fito fes gwanin sha'awa. Suna jin tsayawar mota suka yi hanzarin yafa gyalansu suka biyo bayan Mama Fulani da ke cikin wata shadda 'yar Mali ta sha pentwork gwanin sha'awa. Mota biyu ce ta shigo, ta Abba sai kuma wata mai tsada ta kamfaninsu da ke nan Abuja. Suna fitowa daga motar Mama Fulani na fitowa ita da su Maryam suna musu marhabin, bakin Mama Fulani har kunne. A maimakon mutum ɗaya sai suka ga samari biyu, ɗayan sanye da ƙananan kaya, ɗayan kuma sanye da farar shadda ya naɗa baƙin rawani a kansa kamar wani balarabe. Lale marhabin, lale marhabin da manyan baƙi. Mama Fulani ta faɗa tana ƙoƙarin sauka daga kan baranda ta nufi inda suke. Sai dukkansu suka saki murmushi suna kallonta. Sannu da zuwa, Maryam ta faɗa kamun Rukayya ta ɗora da nata. Ɗayan ne ya amsa yayin da ɗayan kuma yake ta kallon su yana murmushi kamar baya jin abin da suke faɗa. Abba ne ya gaba zuwa ɓangaren sa yana musu iso, sai suka bi bayan shi. Bayan sun shiga ciki sun huta ne Abba ya shiga ɓangaren Mama Fulani ya kira ta don ta je su gaisa da su. Sannan ya shiga ɓangaren Ammi ya same ta zaune a falo da 'ya'yanta suna kallon wani fim da ake haska a MBC Bollywood. Ganin Abba ya sa Batula da Zainab tashi zaune suna murna domin ba su san da shigowarsa ba sai ganinsa kawai suka yi a falon. Sannu da zuwa, Ammi ta faɗa tana dariya, sai ya zauna kusa da ita yana kallonta. Yauwa hajiyar gida, ban faɗa miki za a yi baƙi ba ko? Na sani ka faɗa min, amma na ga ai Hajiya Fulani ce za ta shirya komai. Ko da za ta shirya komai ai ya kamata a ce kuma kun gyara kun fito kun tarbe su. Na fa sha faɗa miki cewar ba na son yawan keɓe kanki da kike yi. Ni ma ba na son shiga sabgar Hajiya Fulani ne, dan ba na so na yi abin da zai zo ya zame mana matsala ko ya zamar mana abin faɗa. Bai sake ce mata komai ba ya kalli yaransa. Batula, ku tashi ku je ku gaisa da baƙi. Gaba ɗayansu suka tashi. Batula ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafi. Zainab kan haka ta fita. Ita daman Humaira a baya ce a jikinta da ɗan kwali. Abba kuma ya biyo bayansa yana jerowa da Ammi, Intisar na riƙe da hannunsa suka nufi ɓangaren. Ko da suka shiga Mama Fulani na zaune a saman kujera tana ta watsar haƙora. Rukayya da Maryam kuma suna zaune a kujera ɗaya, kowaccensu na duba wayar hannunta. Allah Allah kowaccensu take ɗaya daga cikinsu ya ce yana son ta. Ganin Abba tare da Ammi ya mugun ɓata Mama Fulani rai, domin ita kwata-kwata ba ta son yana kula da Ammi da 'ya'yanta, sai dai kawai ya ji da ita da 'ya'yanta. Abba ya zauna yana nuna bakin nasa iyalinsa, sannan ya juyo yana faɗa Mama Fulani. Wannan sunansa Amir. Saboda yana da sunan mai martaba ne ake kiransa da Amir. Baya jin Hausa, sai Faransanci da Buzanci, sai kuma Turanci wanda ya zama gama gari yanzu. Wannan kuma sunansa Usman, shi yana jin Hausa. Da Turanci Maryam ta shiga gaishe da Amir wanda idonsa ke kan Zainab. Ya amsa mata ita da Batula, sannan ya sake mai da kallonsa kan Zainab. Wannan karan har sai da suka haɗa ido. Da yaren Faransanci Zainab ta gaishe shi, sai ya amsa mata yana dariya, tare da tambayar ta ashe tana jin Faransanci. Sai ta yi dariya ta soma faɗa masa cewar ai ta yi karatu a Faransa ne ita da Batula. Bakin ciki kamar ya kashe Mama Fulani, domin shi ma ɗayan ta lura Humaira yake kallo yana ta mata murmushi, duk da ba wata kwalliya suka yi kamar 'ya'yanta ba. Bayan sun gama gaisawa sun fice, Abba ya kira wani daga kamfanin, ya zo ya soma nuna musu yadda abubuwa suke. Ba kuma wai dan ba su sani ba, sai dan ƙara tabbatar musu da yadda komai yake a gabansu. Daga bisani suka fito domin zuwa ganin cikin kamfanin. A lokacin ne Ammi da yaranta ita da Mama Fulani suka fito gaba ɗayansu don yi musu sallama.
Domin daga can ba za su dawo gidan ba, za su wuce. Usman ne ya ciro kuɗi mai yawa ya bawa Intisar ya ce su raba, sannan ya ciro wasu ya bawa Ami da Mama Fulani. Amir kan sai da ya shiga mota ta ɓangarensa inda ya san Abba ba zai iya hango shi ba ya sauke gilashin motar. Ya ce da Zainab ta zagayo cikin yaren Faransanci sannan ya rufe gilas ɗin. Zagayowa ta yi kamar yadda ya buƙata sai ya mata sallama sannan ya miƙa mata katinsa da kuɗi mai yawa ya ce su raba. Godiya ta yi masa sannan ta matsa baya ɗayan ya shiga motar. Abba kuma ya je ya shiga tashi suka bar gidan. Ke kawo kuɗin nan. Mama Fulani ta faɗa rai a ɓace don gaba ɗaya bata ji daɗin yadda ya kira Zainab ba. Batula an gwabata. Ta faɗa tana miƙa Batula kuɗin. Kamin Batula ta karɓa sai suka faɗi ƙasa. Ita kuma kawai sai ta yi juyawarta, Ammi kuma ta daka mata tsawa. Ke Zainab, da ki ɗauki kuɗin nan ki bata. Juyowa ta yi ta duka har ƙasa ta ɗauka sannan ta ƙarasa gurin Mama Fulani ta miƙa mata. Wani baƙin haushi ya ƙara kamun Mama Fulani ganin kati a hannunta kuma ta san shi ne zai bata. Wato rashin kunya zaki mun ko? To bari ubanki ya dawo. Sai wani karaɗi kike kina wani rawar jiki ke kin ga maza ko? Ufan dai Zainab bata ce mata ba saboda Ammi na tsaye a gurin. Kuma ko ba komai ta san Mama Fulani matar mahaifinta ce, bai dace a ce ta mata rashin kunya ba. Basga kuɗin Mama Fulani ta yi har sai da farcen ta ya yagi hannun Zainab. Fitsararriyar yarinya mara tarbiyya. A'a, Zainab tana da tarbiyya Hajiya Fulani, domin uba ɗaya ne ya tarbiyyantar da su da su Maryam. Cewar Ammi cike da jin zafin yadda Mama Fulani take ma ‘yarta, sannan ta ja hannun Intisar suka nufi ɓangarenta. Daman tuni Mama Fulani ta karɓe kuɗin hannun Intisar ɗin. To ai dama ke kike koya musu yadda za su min rashin kunya da rashin kamun kai. An ga maza sai wani karaɗi ake ko kunya. Mama Fulani ta faɗa tana ɗaga sauti tana bin bayan Ammi da yaranta da harara. Kamun suka juya suka koma ciki. Maryam uwar masifa bakin ciki ya hana ta cewa komai domin ita kam ta kyasa daga nan Amir. Sai da suka zauna a falo sannan Ammi ta kalle su. Kuma kun wani cika hoda a fuska sai ka ce aljanu. Ai dole ba za su ga ainihin kyawun ku ba. Ba wani rashin ganin kyau. Wannan kwalliyar da ke mai da mummuna mai kyau? Kawai dai wani asirin Ammi take yi, ai ba a banza take barin su ba. Tunda ba kyan suka fi mu ba. Cewar Maryam tana wani ɓata fuska tana cin magani, Riƙayya ko ta turo baki. Haka ran nan fa, da muka fita da Intisar wani ya zo yana ta wani ɗaukar mata kaya, sai wani rawar kai yake. Gani ni babba amma wallahi ta Intisar kawai yake. Har da cewa wai antinmu zaki bani wannan? Sai da na faɗa masa cewa abbanmu yana faɗa idan ya gamu da maza sannan ya kama kanshi. To wa ya sani ma ko asirin ta muku? Ni fa abun nan har mamaki yake bani da tsoro. A ce ga kunan masha Allah da ku amma babu wanda zai zo ya taya? Idan ma an zo ba za a sake dawowa ba? Har gara ma ke Maryam Kamal ɗin nan ya ɗan fara zuwa gurinki. Shi ma yana ƙyalla ido ya ga wannan shegiyar ata shi kenan ya koma kanta, gashi abin har ya kai mu ga saɓani. Maryam ta kalli Mama Fulani da ke zancenta ta ce ni ma fa abin yana bani mamaki wallahi. Kin ga za ta iya mana mu a ƙimu ita kuma a so ‘ya'yanta. Ba kya ganin yadda Abba yake ta rawar jiki da ita ne? To ai ku ba ku san komai ba. Ni na san komai lokacin da aka kawo ta tana amarya a gidan nan. Sai kun ga yadda abban ku yake rawa kai a kanta. Ina tunanin tun a gidansa aka shirya mata koma menene. Sai da na tashi tsaye fa sannan na sami ‘yanci na a cikin gidan nan. Amma ku barta, yanzu ma ai ba zira mata ido zan yi ba. Shekarar ku nawa da gama makaranta amma kuna nan ba mashinshini. Amma ita ko jiyan nan sai da na ga Batula tana taɗi da wani. Wani bakin ciki ne ya ƙara tunnuƙe Maryam kawai ta tashi ma ta nufi sama. Ata. Zama ne kamar yadda Dr. Bukar ya buƙata, shi kuma Aliyu ya fice daga ɗakin. Shi ma Dr. Bukar ɗin fita yayi, amma bai daɗe ba sai ya dawo ɗauke da robar ruwa da tishu ya miƙo min. Karɓan tishu ɗin ne na share majinana da hawaye na. Sannan ya buɗe robar ruwan ya ɗauki kofi ya zuba min ruwa mai sanyi ya bani. Da na sha sai na ji wani sanyi a raina har na samu sauƙi a jiya zuciya. A ƙaro? Na girgiza masa kai alamar a'a. Sai ya karɓi kofin ya aje sannan ya zauna a kujerar da Aliyu ya tashi yana kallo na. Za mu iya magana? Na kalle shi tare da gyaɗa masa kai ina shishshekar kuka. Siyarwa da Aliyu ƙodar mahaifiyarki kika yi? A'a, cirewa ya da ƙarfi shi da wani likita. Cin amana ta yi ya zalunce ni. Kamar ya, biki sani ba ne? A nan na labarta masa abin da ya faru tun daga kan saran maciji har kawowa yanzu. Tausayina ne ya bayyana a fuskarsa ƙarara. Wayarsa na ringin, amma yana ji ya ƙi ɗagawa sai kallon yadda hawaye na ke zuba yake yi. Na san Dr. Asim likita ne ƙwararre mai zaman kanshi, kuma likita ne da zai iya yin komai saboda kuɗi. Ƙila ya yaudare ki ne ya cire ƙodar ya siyar musu. Ta yaya mutum zai sayi ƙoda bai san me ita ba? Ta yaya? Na tambaya cikin kuka, sai ya ɗan rusuno kusa da ni yana kallo na. Ba lalle ne Aliyu ya san hakan ba, kuma ina tunanin idan Aliyu ya sani ba zai ƙaryata ya ce miki bai sani ba. Domin na san Aliyu tun ba mu san kanmu ba, saboda abokina ne tun muna yara. Da ya sani zai amsa miki ya sani ko da za a kashe shi.
Aliyu mutum ne kaifi ɗaya. Idan ya ce maka e, to e ɗin ne, ko ka yadda ko kar ka yadda. Wataƙila ya yi haka ne don ya kare kansa. Idan ƙoƙarin kare kansa yake, kotu zai kai ki, ya ce za ki ɓata masa suna, ko ya sa a kore ku daga garin nan. Domin mahaifin Aliyu babban mutum ne mai mutunci a garin nan. Ko a gurin gwamna yake son abu take ake masa. Kin ga kuwa ko don gudun ɓacin suna zai iya sa a kore ku a garin nan. Ko kuma ya ƙyale ki mahaifiyarki ta mutu, ke kuma ki shiga wata rayuwar. Kin ga shi kenan ko? Amma har jininsa ya ba mahaifiyarki leda uku aka saka mata. Zan iya yarda Aliyu ya yi kuskure na rashin bincikar inda ƙodar ta fito. Kuma zan iya rantse miki cewar ba da haɗin bakinsa aka miki haka ba. Kuɗin aikin da aka yi mahaifiyarki ma yanzu haka shine ya biya, kuma ya biya na magani da komai da komai. Sannan ya faɗa min cewar yana son mahaifiyarki a raye. Shiru ne ina nazarin maganarsa. Wataƙila da gaske bai sani ba. Wataƙila kuma shi ma wannan likitan haɗin baki aka yi da shi kamar wancan don ya wanke kansa. Idan ma akan kuskure ya yi ko da ganganci, na bar shi da Allah, shi da duk wanda ya zalunce ni Allah zai saka min. Allah zai ƙwatar miki haƙƙinki a nan duniya ko kuma a gobe ƙiyama. Na ji daɗi da kika san hakan kuma kika yadda. Sannan Aliyu bai biya ni ko ya roƙe ni na fahimtar da ke hakan ba. Hasali ma ni ban san cewa da zalunci aka cire ƙodar ba sai yanzu. Sai dai na san da zaluntar ki yayi da biki isa ki tsaya a gabansa kina faɗa masa waɗannan maganganun masu ɗaci haka ba. Idan har shi azzalumi ne, a take zai batar da ke ya shafe labarinki a doron ƙasa. Don haka ki kwantar da hankalinki. Ki daina damun kanki da wata damuwa a 'yan shekarun nan naki. Hannu na sa na share hawayena na kawar da fuskata. Na sani uwa tana da mahimmanci. Dole ki ga abin da aka miki da faɗi. Amma ki riƙa tsayawa kina tunani a kowane lokaci kamin ki aikata wani abin. Miƙewa ya tsaye ya fice ba tare da ya sake ce min komai ba. Ni kuma na kwanta a saman gadon ina jin zuciyata tana min wani mugun zafi. Idan har Nana ta manta da komai ciki har da ni, ban sanya rayuwata za ta kasance ba. Addu'a kawai nake ina roƙon Allah kada ya ƙaddara hakan ta faru. Sai kusan la'asar aka fito da Nana daga ɗakin tiyata. Ko da aka dawo da ita ɗakin tana bacci, suka saka mata jini tare da lulluɓe ta da zanin da momi ta aiko mana. Ni kuma na tsaya a kanta ina ta kallon ta, hawaye na min zuba kamar ba gobe. Tsoro nake kar abin da Musin ya faɗa ya zama gaskiya. Ke wai ba kya gajiya da kuka ne? Musin ya faɗa bayan ya shigo ɗakin ya nufo inda nake tsaye ina kallon Nana. An yi tiyata cikin nasara, sai dai fatan samun sauƙi. Don haka ki daina kuka. Ɗagowa ne na kalle shi. Yanzu da ta farka manta za ta yi da ni ko? Sai ya kamar bai ji me na ce ba, ya nufi gurin jinin yana gyarawa sannan ya ce ba za ta farka da wuri ba. Wataƙila sai nan da awa 48. Ba lalle ne idan ta manta komai ya zama ta tuna ba. Ba lalle ƙwaƙwalwarta ta dawo daidai ba. Kasa ce masa komai ne domin na fahimci abin da yake faɗa. Gaskiya kin yi kuskure da kika bar mahaifiyarki ta daɗe a cikin wannan ciwon. Da an ɗauki mataki da wuri da yanzu hakan bata faru ba. Har yanzu hawaye nake har bana iya ganin fuskar Nana da nake kallo. Ko da na yarda cewa ba da sanin Aliyu aka min haka ba, to ba zan taɓa ganin ƙimarsa ba har abada. Domin saboda matarsa aka yi wa Nana haka. Ji ne an ɗago fuskata sai hawaye na suka kwanto min. Na ga fuskar Musin da ke kallo na ido cikin ido. Mahaifiyarki za ta tashi, za ta ji sauƙi, na tabbatar miki da wannan. Amma ba za ta iya gane ko ke wace ce ba, kuma ba za ta iya tuna komai ba. Sai dai kar ki nuna mata cewar akwai wata rayuwa da ta yi a baya a yanzu, sai nan da ɗan wani lokaci idan ta fara shan magani. Sai a lokacin na iya buɗe bakina na amsa masa da to, ina kawar da fuskata daga riƙon da ya min. Kar abin da Aliyu ya dame ki. Ke dai ki mai da hankali gurin neman lafiyar mahaifiyarki. Ki riƙa mata addu'a kawai. To, na faɗa murya can ciki. Sai na zauna a kujerar da kenan na rumtsa ido ina hawaye. Ina jin lokacin da ya fita daga ɗakin ya bar ni. Na samu damar yin kukana, na tausaya wa kaina kuma na tausaya wa Nana da halin rayuwar da muke ciki. Ban taɓa tunanin za mu ji daɗi ba, amma kullum ina fatan za ta samu sauƙi mu ci gaba da rayuwarmu kamar yadda muka saba. Misalin 5:30 momi ta zo ita da wata baƙuwar fuska, ta taho mana da lemo da ayaba da kankana. Na gaishe ta da muryata mai sautin kuka, sai ta amsa min tana kallon yanayina. Ata, ki kwantar da hankalinki, mahaifiyarki za ta samu lafiya insha Allah. Musin ya ce min za ta farka, amma za ta manta komai, ba za ta iya tuna komai ba, kuma ba lalle ne tunaninta ya dawo daidai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma dai, kai subhanallahi, wannan abu babu daɗin ji. Ta faɗa cike da tausayawa, sannan ɗakin ya yi tsit kamar babu kowa a ciki. Ni ina hawaye, ita kuma tana ta kallo na ta kasa yin komai. Daga tsayen da take ta zo kusa da ni ta tsaya ta kai hannu ta dafa kafaɗata. Ata, wata jarabawa da wuri take zuwa, wata kuma sai an daɗe, wata kuma sai daga ƙarshe. Waɗanda take zuwa a ƙarshe sun fi kowa shan wahalar rayuwa. Amma waɗanda take zuwa a lokacin ƙuruciyarsu sun fi kowa jin daɗin rayuwa a gaba.
Ina jin tausayinki sosai, ba don kuma wai jini na ne silar hakan ba. Sai dan halin da kika tsinci kanki tun kamun rayuwa ta kawo ki nan. Labarinki abin a tausaya miki ne kuma abin a tallafa miki. Tun daga lokacin da Aliyu ya faɗa min abin da ya faru da ke, ban taɓa ganin ki ba, amma sai na kamu da tausayinki. Daga lokacin da na sa ki a idona kuma sai na fara miki kallon ‘yata. Ba fata nake ba, amma ko mahaifiyarki ba ta raye, ni ɗin nan mai riƙon ki ce kuma na kula da ke. Ki kwantar da hankalinki Ata. Insha Allahu za ki samu duk wani jin daɗi da rayuwarki ta rasa a baya. Fashewa ne da kuka, domin kalamanta ji nake kamar na mutuwa za ta yi ta bar ni. Idan ko ta mutu na shiga uku, don ba ni da kowa sai Allah. Sai 6 har da 'yan mintuna sannan momi ta tashi za ta wuce gida. Wannan matar sunanta Laraba. Za ta riƙa kula da mahaifiyarki, ke kuma ki riƙa samu kina hutawa. Kamar yanzu za mu iya barinta, sai ke ki bi ni mu je gida idan kina so. Kin ga sai ki samu ki wanka ki huta kamun ta farka. A'a, ni dai a banna a nan. Na fi son ko za ta farka ta farka a gabana. Ji nake kamar idan na nisa da ita mutuwa za ta yi ta bar ni. Shi kenan, ba zan takura miki ba, amma ita ma za ta zauna a nan. Da akwai waya a hannunta. Idan kin ji kina buƙatar wani abin ki faɗa mata, za ta kira ta faɗa min. To, na faɗa ina kallonta da idona da suka gama kumbura. Kuɗi ta ciro mai ɗan dama ta miƙa matar wacce ta kira da Laraba. Ki riƙe wannan a hannunki. Idan tana buƙatar wani abin sai a siya mata. Kuma kin san halin yarinya sai an lallaɓa ta. Duk da na san halinki ba wai mai faɗa ba ce ki, amma dai ki ɗan ƙara. Ba ma san abin da zai taɓa yarinyar nan yanzu. To Hajiya, insha Allahu za a kiyaye. Daga haka ta yi min Allah ya kawo sauƙi ta fice ta banni da matar mai sa'ar Nana. Bayan na gama sallar magariba na dawo saman kujera na zauna ina ta kallon Nana, zuciyata na min wani irin zafi. Babu abin da ya dame ni a yanzu kamar sanin dangina. Lallai rashin ‘yan uwa a kusa da mu ya sa rayuwarmu cikin wahala da tsanani. A yanzu kuma da nake buƙatar na san su sai a ce min za ta manta da komai? Kife kaina ne a gurin ina ta kuka har aka kira sallar isha. Sannan na shiga ban ɗaki ne a laula na fito na shimfiɗa kafet na gabatar da sallar isha. Ita kuma tana zaune a saman tabarma tana waya. Bayan na idar da sallar na kwanta a gurin ina hawayen da yanzu ya zame min kamar farilla. Har ta gama waya ta tashi ta yi tata sallar ta buɗe abincin ɗazu, ta zuba min a filet ta aje min a gabana. Ki ci abinci. Sai da ta yi magana sannan tana cewa ban ci wani abinci ba bayan na safe. Ba na jin yunwa. Na faɗa ina kawar da kaina da barin kallon abincin wanda ko warinsa baya min daɗi. Ita ko ta ja filet ɗin gabanta ta soma ci. Ni dai ina gurin har dare ya soma yi. Ji ne zaman ɗakin ya ishe ni, ina marmarin wani gurin daban. Fita ne daga ɗakin ba tare da na faɗa mata inda zan je ba, ita ma kuma bata tambaye ni ina zan je ba. Fitowa ne harabar asibitin ina kallon yadda fitilan asibitin suke haske har suna kashe min ido. Domin idon na sun yi laushi sun kuma rage haske saboda kukan da na sha. Sai kawai na fito daga harabar asibitin gaba ɗaya ba tare da na san inda zan je ba. Wani ɓangare nake tunawa na rayuwarmu, daga zaman da muka saba yi a bukka, zuwa baran da muke, har zuwa lokacin rasuwar Lukman. A da mu biyu ne, yanzu kuma ni kaɗai ce. Na tuna lokacin da baba ya riƙe hannun Lukman yana wasa da shi yana faɗin ban so rayuwarmu a haka ba. Ban so komai ya zama yadda yake a yanzu ba. Amma wata rana komai zai zama tarihi. Lukman zai zama babban mutum, Ata kuma ki zama ‘yar gata mai kyau. Sai dai ban sani ba, kusa ne ko nesa ne. Idan ina da rai zan ji daɗi, idan kuma ba ni da rai sai kuma addu'a kun ji? A lokacin da ya wannan magana yana riƙe da hannuna da na Lukman. Yawun bakina na haɗe ina magana da kaina. Baba ka rasu, Lukman ma ya tafi. Tsakanin ni da Nana ban san wanda zai riga wani ba, amma ina fatan na riga ta. Sai dai wannan jin daɗin da ka ce mana zai zo ba zai zo ba har abada. A haka na kamo hanyar Kilafato ina hawaye har na iso. Cikin ɗakin kwanan na shiga na kwanta daga bakin ƙofa ina kallon taurarin da ke sama. Hawaye na ta min zuba na kasa tsaida su. Aliyu bai iya labarta wa Momi abin da ya faru ba domin ya san ita ma ba fahimta za ta yi ba. Wataƙila ma shi za ta ɗora laifi saɓanin Muhsin. Yanayinsa kawai Momi ta gani ta san yana cikin ɓacin rai da damuwa. Don haka ya mata ƙarya cewa kansa ne yake ciwo don ma kar ta tambaye shi. A gidan ya wuni har yamma, sallah ma a masallacin unguwar yayi. Bayan sallar la'asar Momi ta shirya ita da Laraba wacce ta iso suka kama hanyar asibitin. Momi na fita Husna da Siyama suka tashi suka shige ɗaki gudun kar su wani abin ya ce sun masa ba daidai ba. Dama Amina tun shigowarsa ta tare a ɗaki tana kallanta. Bayan fitan Momi da 'yan mintuna motar Musin ta shigo cikin gidan. A kusa da motar Aliyu ya faka ya fito ya nufi ƙofar falon. Ƙwanƙwasawa ya fara yi kamin ya tura ƙofar falon ya shiga. Aliyu na zaune a saman kushin yana kallon Musin har ya ƙaraso cikin falon. Bai ce wa Aliyu komai ba, ya nufi kicin a zatansa Momi tana can. Kana aiki kamar wanda bai san aikinsa ba Musin. Ta ya za ka faɗa ƙaramar yarinya kai tsaye cewar mahaifiyarta za ta manta da komai? Musin ya jiyo ya kalle shi.
Wani likitan ne zai faɗa min idan na yi kuskure, amma ba mai kula da Sky Global Resources ba. Aikin kamfani kake Aliyu, baka san komai akan aikina ba. Eh, aikin kamfani nake. Shi yasa na iya sarrafa harshe na, na san irin magana da zan faɗa wa kowa. Ba kamar kai ba da zaka tashi hankalin yarinya ƙarama, kana faɗa mata magana da bai kamata ba. Me yasa tashin hankalinta zai tashi hankalinka Aliyu? Saboda kar cutar da kai mata ya fito fili? Ko kuma saboda abin da kake ɓoyewa? Aliyu ya masa banza yana ciro wayarsa ya danna. Santa kake yi ko Aliyu? Santa nake yi, ko akwai abin da zaka iya yi? Yanzu ma ka je ka faɗa mata cewar ina santa. Shikenan? Abin dariya. Muhsin ya faɗa yana dariya sannan ya nufi kicin ɗin. Aliyu kuma ya bi shi da wani banzan kallo. Zan yi ƙoƙarin hana duk wani kusancin ku ko keɓewa da ita ka faɗa mata magana san ranka. Ba zan ƙyale ka ka riƙa shiga jikinta kana son cutar da zuciyarta ba. Sakare kawai. Shi ne abin da ya faɗa a ransa sannan ya tashi a fusace ya fice daga gidan ya nufi gidansa. Abokan hira. Wai Aliyu zai iya hana kusancin Muhsin da Ata? Shin mahaifiyar Ata za ta dawo da tunaninta ko ko za ta manta komai kamar yadda Muhsin ya faɗa idan ta farka? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.